Har yanzu dai Ruth tana nan tana fuskantar ƙalubale a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda, inda a yanzu haka dai Jamilu yana matuƙar son Jidda, inda babu abin da yake so ya raba shi da Jidda, sabida Jidda mutuniyar kirki ce. Sai dai abu ɗaya da ya cuci Jidda shine tana da tsananin kishi da kuma tsananin ganin cewa ba ta son kowa ya raɓi mijinta. To amma dai babu shakka babu abin da Jamilu ya isa ya aiwatar ba tare da sanin mahaifinsa ba ko kuma sanin mahaifiyarsa. Inda babu shakka mahaifin Jamilu yana matuƙar son Jidda, inda haka zalika mahaifiyar Jamilu tana matuƙar son Jidda. A yanzu haka dai iyayen Jamilu ba su amince da wannan aure da yake shirin ƙarawa ba. Babu shakka a yanzu Jidda ta yi matuƙar farin ciki da jin kalaman da iyayensa suka furta, ganin cewa a yanzu za ta ƙara miƙe ƙafa a cikin gidan Jamilu domin ta ci gaba da zama kan cewa ita kaɗai ce a cikin wannan gida, babu wanda zai zo ya shigo ba tare da saninta ba. To idan ta san mutum zai shigo wannan gida, to babu shakka za ta yi duk mai yiwuwa ganin ta hana shi ƙarin aure. Ruth a yanzu tana yi matuƙar cikin damuwa da kuma ruɗani. Shin yanzu wannan aure da aka fasa na Jidda da na Ruth da kuma Jamilu, shin ina Ruth za ta sa kanta? A yanzu haka Ruth ba ta san inda za ta je ba, kuma ba ta san a ina za ta zauna ba. Sakamakon Jamilu ya amince da auren Ruth shine yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Jamilu ya ba ta wajen zama. A yanzu tana lissafin cewa za ta koma ƙauyensu. Daga lokacin da Ruth ta koma ƙauyensu, to daga wannan lokaci za ta koma Kiristan ɗinta da ta fito. Wannan abin mamaki ne ko kuma abin al'ajabi ga Ruth. Ana nan ana haka, wani bawan Allah ya ɓullo domin ya taimaka wa Jidda da kuma irin halin da take ciki. Babu shakka Jidda ta yi farin ciki kuma ta gode wa Allah ganin samun wanda zai taimake ta fiye da Jamilu. Shi ma dai ta ɓangaren Jamilu ya yi farin ciki da Jidda ta samu wanda zai taimake ta ba tare da ta yi ƙorafi ba. A yadda ƙorafin Ruth a baya shine wanda take tunanin cewa musulmai dama duk halinsu ɗaya, irin abubuwan da aka yi mata bayan fitowarta daga ƙauyensu, babu shakka ba ta ji da daɗi ba. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ya kasance yau ka fara karo da wannan bidiyo namu, to da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Jamilun Jidda. Mutane da dama sun yi matuƙar nuna farin cikinsu game da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda.